Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sara da Sassaƙa kashi na 23. Ko kafin mami ta gama ba da labarin, tuni hawaye na tausayin baƙar wahalar da mami ta sha wajen mama ya wanke fuskar mama. Kallon mami mama ta yi ta ce, "Lallai Maimuna kin sha wahala a hannun Salama, wannan matar zai yi wuya ta yi ƙarshe mai kyau domin kuwa ta aikata munanan ayyuka a rayuwarta. Ki yi haƙuri Maimuna, insha Allah za ki ci ribar haƙuri." Dadi ne nisa ya ce, "Alhamdulillah, mun gode wa Allah tun da gashi yanzu kin samu lafiyar jikinki. Saura kuma idan an gama kes ɗin Saratu mu je garin naku tare dukanmu har da shi Kabirun. Ubangiji ya ƙara miki haƙuri, sai kuma ki dage da azkar. Bari na je na watsa ruwa." Tare da Dadi da mama suka tashi ta yi ɗakin nasa domin haɗa masa ruwan wankan. Jijjiga mama suke suna kiran sunanta, amma ko gezau ba ta yi ba. Gabaki ɗaya 'yan aure sun taru a tsakar gidan cikin al'ajabi mai ya samu mama Mairo ce ta kasa haƙuri ta dubi Shehu ta ce, "Kai Shehu, me ya samu Salami? Gani na kuna magana ta yanke jiki ta faɗi, me ka ce mata?" Cikin tsoro Shehu ya ce, "Ni fa wallahi Inna Mero ba wani abu na ce mata ba, cewa fa kawai nai ba da jinguda aka ɗaura wa Nasirin aure ba da 'yar gwalli." Salati kowa ya ɗauka tare da cewa, "Shehu, ka san me kake cewa kuwa? Ba da Nasirin aka ɗaura aure ba, da 'yar gwal cap, wannan shi ake kira da dara ta ci gida," cewar Asabe ƙanwar mami. Ita ko Nasirin wani irin sanyi ta ji a ranta. Lallai Allah maji roƙon bawansa ne, gashi Allah ya raba ni da auren jingudu. Alhamdulillah, Nasirin ta ce. Nasirin ta faɗa a cikin zuci. Juyawa ta yi ta da Inna Asabe suna mai godiya ga Allah suka shige ɗakin Ammi ba tare da damuwa da halin da mama take ciki ba. Da kyar suka samu mama ta dawo hayyacinta, amma dai tun farfaɗowarta ba ta kula kowa ba sai hawayen da ke gudu saman fuskarta. Ita kuwa 'yar gwal har yanzu ba ta dawo daga gidan boka da mama ta aike ta ba. Tare baba da su Kabir suka je ruwa har ƙofar gidan. Kabir ne ya ce, "To mu fa baba za mu koma saboda dare ya fara kawo kai. Na ga yanzu har ƙarfe 3:30." Kallon Kabir babe ya ce, "Kabir, ka tsaya mana na shiga na fito maka da matarka ku tafi tare. Zaman Nasirin cikin wannan ƙauyen da aurenta zai zama abin magana, gara ka tafi da ita. Babu kuma wanda zai bi ka saboda ina tsoron kar wani abu ya faru, ka san mutanen karkarar nan namu sai a hankali, ba komai ba ne a wajensu. Ka tafi da ita, daga baya ko ni zan kawo Gwaggo da Halima su zo su ga wajen zamanta. Ita ma Gwaggo ba zan sanar da ita ba sai bayan kun tafi." Shiru Kabiru ya kasancewar bai so haka ba, ya so sai ya ji ya sami iyayen shi sun tattauna tukunna, sai dai ba zai yi wa baba musu ba, dole ya sa shi amsa wa baba da to. Iso baba ya musu zuwa ɗakin da ke cikin zauren gidan sannan ya shiga ciki. Ɗakin mami ya shiga ya sami Inna Asabe da Nasirin suna zaune. Sannu da shigowa Inna Asabe ta masa, sannan ya sami gefe guda ya zauna ya mata bayanin yadda ɗaurin auren ya kasance tare da ce mata, "Yaron kirki ne, na san shi, na san gidansu, asali ma shanun da nake kiwon su na mahaifiyarsa ne, za su tafi da mijinta kuma ba na son kowa ya bi su." Yanda ya yi wa Kabir bayani haka ita ma ya mata. Hamdala Inna Asabe ta yi ta ce, "Alhamdulillah, tunda ka yarda da asalinsa ai shi kenan. Allah ya sa kan shi ya fi alkhairi." Tashi babe ya ce Inna Asabe ta haɗa Nasirin kayan da za ta bi mijinta su tafi yanzu. Nasiha sosai Inna Asabe ta yi wa Nasirin sannan ta haɗa ta da kayanta ta rako ta har ɗakin zauren. Shi kuwa Malam Musa fitowarsa daga ɗakin Ammi Inna Mero ke ce masa Salami ba ta da lafiya. Allah ya ƙara sauƙi ya ce sannan ya shige tare da leƙa ɗakin nata. Kusan tare su Nasirin suka shiga ɗakin da Malam Musa. Nasirin kanta a ƙasa ta gaishe su yayin da Sadiq ya tashi a firgice yana nuna Nasirin da hannu. "Nabiya, kar dai a ce ke ce Nasirin. Kar dai a ce ke ce Nasirin ‘yar uwar Nabiya."
Saurin ɗago ido Nasirin ta yi ta ce, "Ina ka ga Nabiya, ina take dan Allah?" Zama Sadiq ya yi tare da kallon Baba da ke zaune shi ma, sannan ya gaishe da Inna Asabe, shi ma Kabir cikin mutunci ya gaishe ta. Malam Musa ne ya jefo wa Sadiq tambaya, "A ina ka san Nabiya?" Amsa masa Sadiq ya da cewa mahaifiyata ce ta tsince ta, yanzu haka tana gidanmu hannun mahaifiyata. Alhamdulillah, cewar Baba, Allah kai ne abin godiya da ka tsare min ‘yata. Gaskiya na ji daɗi sosai, kuma insha Allah zan samu lokaci na zo Kabiru ya kai ni gidanku domin na gode wa mahaifiyarku. Kamo hannun Nasirin ya haɗa da na Kabir ya ce, "Kabiru, ga ‘yata Nasirin, na baka amanarta. Kabir, ka riƙe min Nasirin kamar yadda uba yake riƙe ‘yarsa, kar ka cutar min da ita. Idan ta maka laifi ka mata hukunci kamar yadda addini ya tanada mana." Ita ma Nasirin kallon ta yayi ya ce, "Na san ke mai biyayya ce da haƙuri, ina son ki ƙara a kan wanda kike da shi. Nasirin, ki sani zaman aure ba zaman wasa ba ne, ki bi mijinki domin aljannarki tana tafin ƙafarsa. Ki sani cewa mijin da kike aure yana da iyalinsa, ba ke kaɗai ba ce. Kar ki raina matarsa ko da wasa. Ki bi iyayen mijinki da 'yan uwansa, ki kasance mai kyauta da sakin fuska cikin mutane. Ki zama mai haƙuri a duk inda Allah ya muku. A duk inda kike Allah ya muku albarka. Da amin suka amsa. Nasirin tana kuka ta shiga mota suka tafi. Ita kuwa 'yar gwal da gudu ta shigo gidan Inna Miro ta samu a tsakar gida, cikin haki take cewa, "Inna Miro, da gaske ne wani aka aura wa Jingudu?" "Eh dai haka kika yadda kika ji haka ne, ke ce kika auri Jingudu." Wani irin ƙara 'yar gwal ta sa tare da sakin kwalbar da boka ya bata ta kawo wa mama. Kwalbar na isa kasa ta tarwatse, fashewar ta ke da wuya mama ta fito a guje tana dariya tare da cire ɗan kwalinta ta jifa da shi gefe, sai kuma ta fara soshe-soshe tana tona kanta asiri. "Ni ce na yi wa Maimuna asiri ta shiga duniya, ni ce na yi asiri gwaggo ta tsani 'ya'yan Maimuna." Haka ta tona kanta asiri. Zurawa ta da gudu ta yi waje, binta Malam Musa suka yi tare da wasu maza da ke wajen, amma duk da haka sun kasa kama mama ta shige jeji. Dawowa Malam Musa ya ita kuwa 'yar gwal babu abin da take sai kuka. Da daddare Malam Musa ya sa aka ɗauki 'yar gwal aka kai ta gidan mai gari. Ɗaki ɗaya ne aka saka 'yar gwal, nan ma ko siminti babu, wata tarba da aka bawa 'yan kawo amarya ko arzikin ruwa ba su samu ba bare abinci. Haka suka juyo suka dawo suka bar 'yar gwal cikin ɗakinta. A buge Jingudu ya shigo cikin gidan yana warin giya, haka ya faɗa 'yar gwal ba tare da cika sunnar manzo ba. Ƙarfe 4:30 Kabir suka iso cikin Gombe, Sadiq ne ya fara saukewa tare da cewa Sadiq gobe ka kawo. Ya kawo masa Nabiya misalin ƙarfe 10 na safe, in ya so ka yi wa Hajiya bayanin komai, idan ya so ko da Hajiyar ne sai ku zo tun da daɗin ku baya nan. Ba damuwa Kabir, insha Allah za mu zo. Kallon Nasirin da kanta ke ƙasa ya ce, Amarya mai maganar shiga sai gobe. Ajiye min sauran kazar amarci, zan zo na ƙarasa miki ita. Murmushi Nasirin ta yi hankali ta ce, Allah ya kai mu goben, ka gaishe min da Nabiya. Za ta ji insha Allah Kabir sai. Jiniyo kam yana bacci ya buɗe ido ya gan shi kusa da uwarsa. Dariya Kabir ya yi tare da cewa, Allah ya kai mu, ka gaida min da Hajiya. Za ta ji, Sadiq ya ce, sannan ya shige cikin gidan nasu. Jan motar Kabir ya ba tare da ya ɗaga kansa. Ba tare da ya ɗaga kansa ya kalli Nasirin ba, Kabir ya so bin gidansu amma gara kawai ya shige gidansa, idan ya so gobe ya je gidan nasu da safe. Da wannan tunanin Kabir ya nufi hanyar gidansa. Daniel Kabir ya samu zaune bakin gate ɗin gidan shi da Ismail, bayan ya yi fakin ne suka zo tare da miƙa masa gaisuwa. Kallon rashin sani suke bin Nasirin da shi, lura da hakan da Kabir ya yi ya sa shi ce musu kowa ya koma bakin aikinsa, mu je, ya ce wa Nasirin. Binsa a bayan Nasirin ta yar cikin falon nasa, da sallama suka ƙarasa falon.
Zuhura da ke zaune a cikin falon ne ta ɗago kanta ta sauke a kan Kabir da Jiniyo da ke maƙale a kafaɗar mahaifin nasa. Tashi ta yi da sauri ta nufo Kabir tana ƙoƙarin karɓar Jiniyo cikin dariya da murnar ganin ɗan nata da ta fara cire rai da shi. Sai kuma idon ta ya sauka kan Nasirin da ke tsaye bayan Kabir ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kallon mamaki da wulakanci ta yi mata sannan ta ce, "Aban Jiniyo, wace wannan?" Tana nuna Nasirin da hannu. Kallon Nasirin ya yi cikin halin ko in kula ya ce, "Nasirin ce wacce take mazaunin matata a halin yanzu. Yau ɗin nan aka ɗaura mana aure da ita." "Na shiga uku. Aure, Kabir?" Sai kuma ta yi dariya ta ce, "Kaga, ka daina min irin wannan wasan, ban so, yana tsinka min zuciyata." "Babu wasa tsakanina da ke a halin yanzu, maganar gaskiya nake gaya miki. Kin ga, karɓi Jiniyo ki kwantar da shi." "Dalla dakata min malam, ka san me kake faɗi kuwa? Aure da wannan ƙazamar bafulatanar? Idan ma mafarki kake to ka farka, domin kuwa babu kai babu ƙara aure a rayuwarka har abada, da ni kaɗai za ka ƙare rayuwarka." Kallon Nasirin ta cikin tsawa ta ce, "Ke kuma malama, fice min daga gida kafin na miki mugun dukan da ba za ki amfani ba." Cikin tsoro da rawar jiki Nasirin take ƙoƙarin juya ta bar cikin gidan, a zuciyarta kuwa cewa take, "Na shiga uku, na bar wahala na dawo cikin wahala." Kama hannun Nasirin Kabir ya tare da kwantar da Jiniyo a hannun kujera, bai kuma tanka Zuhura ba, ya ja hannun Nasirin yana ƙoƙarin shiga da ita ɗakinsa. Tare gabansa Zuhura ta yi ta ce, "Wallahi yarinyar nan ba za ta zauna cikin gidan nan ba, idan ba so kake yau a yi kisan kai a cikin gidan nan ba." Murmushi Kabir ya yi mai sauti kafin ya ce, "Idan kin tashi kisan kai ɗin, akwai bindiga cikin dressing mirror, za ki yi amfani da ita, kin ga daga nan za ki ƙarasa rayuwarki a gidan kaso. Sai dai kuma na ƙarasa rayuwar tawa a gidan kaso, amma muddin ka bar yarinyar nan cikin gidan nan tabbas sai na kashe ta. Mahaukaciya." Sai kuma ki ta yi yana faɗin haka ya yi cikin ɗakinsa da Nasirin tare da ture Zuhura gefe ya sa wa ƙofar key. Hauka Zuhura take tsakaninta da Allah, tana zagin Kabir tare da masa fashe-fashe cikin falo. Kabir yana jin haukar da Zuhura take banza da ita. Kallon Nasirin ya yi tare da miƙo mata take away ɗin da suka saya a hanya tare da abin sha ya ce, "Gashi nan, gashi ga nan banɗaki, ki tashi mu shiga na nuna miki yadda ake amfani da shi da kayan ciki, sannan ki tabbatar kin yi brush, ma'ana kin wanke bakinki kafin ki zo ki ci abinci. Ni zan je ofis, sai an jima zan dawo." Cikin tsoron kar Kabir ya fice ya bar ta da Zuhura ta tashi suka shiga toilet ɗin, ya nuna mata komai kafin ya fito ya bar ta. Bayan ya fito ne ya sa wa ƙofar key yanda duka Zuhura ba za ta iya buɗewa ba. Tana zaune ta yi kace-kace da falon yayin da duk ta fasa hannunta da kwalaban turaren wuta, jini ne kawai ke zuba a hannun nata. Sunkuyawa Kabir ya yi tare da ƙoƙarin kamo hannun nata da ke zubar da jini. Saurin ƙwace hannunta Zuhura ta yi tana cewa, "Na tsane ka Kabir, ba na son ganin ka. Ka matsa daga kusa da ni, mugu azzalumi macuci. Ka cuce ni. Ka faɗa min da me na rage ka da shi da za a ƙara aure. Me ba na maka? Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba." Tashi Kabir ya yi ya fice daga gidan. Tare da ficewa daga gidan gabaki ɗaya don ya lura Zuhura neman masifa take da shi. Ganin ficewar Kabir ya sa Zuhura tashi ta kicin ɗinta, wuƙa ta ɗauko tare da nufo ɗakin Kabir, sai dai kash, ɗakin rufe yake gam da key, babu halin buɗewa. Duk iya dabarar ta ta kasa buɗewa, zagin Nasirin take daga bakin ƙofar tana cewa, "Ki buɗe ƙofar nan, idan kika bari na buɗe wallahi sai na yi ajalinki cikin gidan nan, za ki san kin auri mijina, ni ce ajalinki." Ganin da Zuhura ta yi Nasirin ba za ta buɗe ba ne ya sa ta koma saman kujera tare da sakin wani marayan kuka mai ban tausayi. Nasirin da ke cikin ɗaki ta ma kasa cin abinci tsabar masifa da tsoron Zuhura da ya tsarga mata, gani take kamar Zuhura za ta ɓalla ƙofar ta shigo. Addu'a ta shiga yi cikin zuciyarta tare da neman tsarin Ubangiji daga sharrin Zuhura. Wani kuma ta kaddara kenan ta shan wahala. Ya Allah, ka duba wahalar da na sha a baya, ka kare ni daga sharrin wannan matar, ka raba ni da ƙara shan wani wahalar. Shi kuma Kabir tare da ofis ɗinsu ya shiga.
Ofis ɗin Kamil ya shiga tare da zama. Bayan sun gaisa ne Kabir ya fara yi wa Kamal tambaya game da yadda kes ɗin su Momi Sara ke tafiya. Ranka ya daɗe, yau kwana 2 kenan Momi Sara take cewa tana son ganin ka. Momi Sara kuma? Okay, bari na ji abin da take son faɗa. Tana zaune ta haɗa kanta da gwiwa, gaba ɗaya ta rame ta fice hayyacinta, idan ka ganta ba za ka ce Momi Sara da ka sani ba ce. Momi Sara, Kabir ya kira sunanta. Ɗago kanta ta yi tare da kama hannun Kabir ta ce, "Kabir, na yi da na sanin abin da na aikata cikin rayuwata. Gashi yanzu ba a je ko'ina ba na fara girbar abin da na shuka. Kai cuna Kabir, gashi mugun aiki na ya sa ɗana ya shige duniya ya bar matarsa, na cuci rayuwar ƙananan yara da ba san komai ba a duniya. Na yi sanadiyar lalacewar yaran mutane da yawa. Kai cuna Kabir, daga kai har mahaifiyarka kun riƙe ni da zuciya ɗaya, ni kuma na cuce ku." Maganar take tana kuka sosai har tana ajiyar zuciya. Oga John da kake nema yana Indiya cikin birnin Mumbai a unguwar Kolkata. Ka kawo wayana zan tura masa text ɗin cewa ina zuwa jibi cikin Indiya, ya faɗa min inda za mu haɗu. Zai kira ni a waya domin ya tabbatar da cewa ni ce na turo text ɗin, kai kuma ka yi ƙoƙari zuwa jibi ku haɗu, idan kuma ka sake ba ku haɗu ba to tabbas ka rasa John kenan. Kabir ya ji tausayin Momi Sara sosai har ta kai ga idonsa ya ciko da ƙwalla. Na gode Momi da bani wannan bayanin da kika yi, sannan ki ci gaba da tuba wa Ubangijinki, shine kika yi wa laifi, zai kuma yafe miki. Sawa Kabir ya ka kawo Momi Sara wayarta ta tura John text, ba jima da text ɗin ba John ya kira. Inda Momi Sara take ce masa za su haɗu duk abin da suke. Kabir ya danna rikodin. Bayan sun gama ne Kabir ya fice daga ofis ɗin cikin tausayin Momi Sara. Bai tsaya cikin station ɗin ba, gidansa ya shige kasancewar dare ya yi har wajen 9 na dare. Shigarsa cikin gidan Zora tana zaune cikin falon kamar yadda ya fita ya bar ta, sai hawaye da ke gudu saman fuskarta, da alamu dai sallan ma ba ta yi ba. Zama Kabir ya kusa da ita cikin tausayin bakin kishin ta ya ce, "Zura, me yasa kike ɗaga hankalinki akan abin da bai kai ya kawo ba? Me a cikin kishiya? A tunanina kina da wayewar da ba za ki damu don na ƙara aure ba. Kuma wannan auren ba wai na yi shi ba ne don son raina." Hannu Zuhura ta ɗaga masa cikin dashewar murya ta ce, "Ba na son jin komai daga bakinka, ka tashi daga kusa da ni ka tafi kafin na illata rayuwarka. Please ki share hawayen nan, ba na son na ganki cikin damuwa." Cikin tsawa ta ƙara cewa, "Ka tashi daga kusa da ni na ce, ba na buƙatar jin kalaman bakinka." Dole ta sa Kabir tashi ya ƙyale Zora ba don ya so ba. Ya shiga ɗakinsa. Zora tana ganin Kabir ya shiga ɗakinsa kuma da wata mace ce a ciki ba ita ba, sai ta ƙara fashewa da wani sabon kuka tana magana ita ɗaya kamar zautacciya. "Wallahi ba zan haƙura na ganka da wata mace ba, sai na kashe ka, na kashe ta sannan ni ma na kashe kaina. Dole yau dukanmu ba za mu kwana cikin gidan nan ba, tunda kai munafuki ne, za ka yi aure a ɓoye ba tare da na sani ba." Shigarsa ɗakin ya samu Nasirin na zaune saman sallaya tana rera karatun Alƙur'ani cikin ƙwarewa da iyawa, kowace kalma tana ba ta haƙƙinta. Cikin sha'awar karatun nata da kuma zaƙin muryarta shine ya ba sa mamaki har ta kai shi ga maganar zuci. Daman 'yan ƙauye suna karatun addini ne? Haka ikon Allah, ku ji yadda yarinyar nan take karatu tartilan tajwidan. Ikon Allah, lallai mutum duk yanda yake ba abin raina ba ne. Zama ya saman kujerarsa da ke cikin ɗakin yana ci gaba da saurarenta. Ita ko Nasirin kanta na kallon gabas, ba ta san ma ya shigo ɗakin ba, tsabar ta mai da hankalinta da tunani akan karatunta. Bayan ta gama karatun Suratul Ahqaf ne ta yi addu'a ta shafa, sannan ta juya da fuskar ta yamma sosai a lokacin ta ga Kabir zaune, domin kuwa ita bata ji shigowarsa ba. Sannu da dawowa baƙo, ta furta a hankali.
Kamar mai tsoron magana. Yauwa sannu, ki daina kirana da baƙo, sunana Kabir. Sunkuyar da kanta ta yi ta ce, ba zan iya kiran sunanka ba sai dai idan ka amince min na kira ka da Bandirawo. Amma sunanka ya min nauyi a bakina. Murmushi Kabir ya tare da cewa ban amince miki ba sai dai kira ni da Abban Jiniyo kamar yadda antinki Zora ke kirana da shi. Nan ne gaban Nasirin ya buga jin ta ambaci ya ambaci sunan Zora da yayi, domin kuwa tana mugun tsoron matar. Shikenan, zan kira ki da hakan. Nuni Kabir ya mata da gadonsa ya ce, ki hau gadon nan ki kwanta. Ni zan kwana a saman wannan kujerar. Sannan ki tabbatar da kin shiga toilet kin yi wanka kafin ki kwanta. Sannan wannan kayan na jikin naki ki sauya su. Gobe idan Allah ya kai mu zan bar wa Sadiq kuɗi ya ɗauke ki ku je ya siyo miki kaya, saboda ni ba na nan, zan bar ƙasar nan ƙarfe 1. Da to Nasirin ta amsa, sannan ta ɗauki kayanta wanda idan ta yi wanka za ta canja a toilet, don gaskiya ba za ta iya sauya kaya a gaban shi ba. Cewa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.